فهم الأنصار معنا به فاز بنصرهم. توليد نصرتهم يبدو بدلاته ما السبات ما توليد رملهم. قالوا طويل نجاة السيف. قلت وكم لناره أرسلت كنا على الكرم. آدابه وآداياه ورافته سجية ولون جمع فيه ملتئم. إيجابه بالأدايا ليس يسلبه ويسلب منه طيب ويسلب المن منه سلم متشم. هداه تقسيمه حالي به صلى حيا وميتا ومنقوصا على الأمة الأمم. أو جز وصل أول الأبيات أما دين فيه وصل مكة يا قصد الهرم. بالهجر ساد فلا ضد يشاركه هجر الكتاب بين المبين الواله اللقم.
نعم.
تسريع أبواب أن يوم باسيم يلقاه بالفتح قبل الناس كلهم. فلا أتران علينا في محبته فهو شفيع ومن يرجوه يا تسمي. وما لنا من رجوع عن يماه بل لنا رجوع عن الأودان والهشم. ترتب الحيوانات السلام له.
Kana ji ko?
سناه.
Yace hasken sa kamar walƙiya ne.
كالبرق. إن أبدوا ظلام وغن.
In sun bayyana duhu na fagen fama.
والعزم كالبرق في تفريق جمعهم.
A aniya kuma kamar walƙiya yake. A cikin raba shine aljam'u tafriq. A tara abu. Waje an laila laila wannan har ayatai ne. Fa ba hauna ayatul layli waje alna ai kaga sai aka hada su ne sai kuma aka ware wannan kaza wannan kaza, shine aljam'u tafriq kenan. To shi ma ya ce hasanahu hasken manzo Allah kalbarki
Na'am.
كالبرق.
Na'am.
kamar walƙiya yake in abdu zalama wagal kuma kal azmi wal azm kuma kalbarki kai, wato da aniyarsa da haushinsa duk kalbarki ne, sai dai wannan kaza wannan kaza.
Na'am.
في تفريق جميعهم.
A cikin ra'an za a aljamu tafriq kenan.
Na'am.
ومن إشارته في الحرب.
To akwai abin da ake nufi ishara, shi kuma ishara wato a kawo lafazi, shi lafazin ba ainihin lafazin abokan da ake so za a faɗe ta ba, ishara ce kawai ga wani abu daban, amma lafazin sai nuna ya jilala kamar da Allah gashi nan.
كم فهم الأنصار معنى
Da yawa mutanen mai suke fahimtar ma'ana da shi suka rabota da wato a ce ishara.
به فازوا بنصرهم.
Manzala sai manzala zai ya tafi yaki sai ya ishara ya ce ina ne, kamar misali zai tafi wajen dan bata ɗin nan sai ce ya hanyar kura take, ai ishara ce, ai ba nan ine manufarsa ba.
Mm.
To kamar yanzu an ce wakilal ma'u a Qur'ani, to wakilal ma'u ɗin nan ma'anarsa ruwan da yake bugowa kasa ya daina bugowa, ruwan da ya sakowa da kasa ya daina sakowa, ruwan da yake a nan kasa shi ma ya kafe.
Na'am. Mm. Na'am.
To duk a gina ma ai babu wannan ma'anar, babu wannan lafazin, amma duk ma'anar ta shigo da su gaba ɗaya.
Mm.
Kaga ishara ce ga duk waɗannan abubuwan. To shine ishara kenan.
Na'am.
توليد نصرتهم.
To shi abin da ke taulidi shi kuma wato ya ke suna a kawo mutum ya faɗi baiti, a baitin sai ya ishara wata hikaya ko wani baiti da ya a can wani wanda ya faɗa. Ka gane ko? Kai baitin wani ne ya yi shi ko kai ne ka yi shi, amma sai kai baitin nan ka nuna ishara a wancan baitin, shi ne taulidi kenan. Gashi nan shi gashi nan.
توليد نصرتهم.
Haifar da taimakon su yana bayyana da hudowarsa.
يبدو بدلعته ما السبعة الشهب.
Menene masu haske nan sahabbai guda bakwai?
ما توليد ربلهم.
Me taulidi na rarraye su? To wannan baitin da ya faɗa ya da can ya ce wa nasru an shubir almahi lami'atun bainal hamisi ala fi sab'ati shuhubi.
Mm. Mm.
Wannan haka ya faɗa shi mai wannan kasidar. To sai ya kuma yake nuni, sai a wannan baitin sai yake ishara ga wancan baitin, shi ne taulidin kenan. Sai yake tsokano ga yake ishara ga wancan abin da ya faɗa wancan baitin ya kawo shi a nan wurin.
Na'am.
Shi ne taulidi kenan. Qalu suka ce
قالوا طويل نجاد السيف.
mai tsawon hamila kan sakali ne.
قلت وقبل ناره ألسن.
Kultu na ce shi ma gyara ne wannan. Linari akwai harsuna linari ga wutarsa da ake mata kinaya ga karamci.
تكنى عن الكرم.
Shi kuma wannan shine kinaya. Abin da ake kinaya a kawo lazimin ma'ana, a ce wane mai yawan toka. In an ce mai yawan toka, mai yawan dahuwa. In an ce mai yawan dahuwa, mai yawan ciyarwa. In an ce mai yawan ciyarwa, mai yawan karamci kenan. Haka nan an ce wane mai tsawon hamila ne, wato mara ta yi kansa kare. To an ce mai tsawon ana nufin dogon mutum ne, domin shi ke ratayawa abu dogo. To shine kinaya kenan.
آدابه وأداياه ورأفته سجية
To ladabinsa da baya bayansa da jin kansa wannan tsabi'a ce
رمن جمع
taruwa taro ne na gamuwa mai gama a cikinsa.
فيه ملتئم.
A shine ake jam'i. Abin da ke jam'i, ka kawo abubuwa guda biyu ko uku ko huɗu ko sau nawa ne, duk ka haɗa su guda ɗaya. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Ai ka haɗa su a wuri ɗaya, to shine jam'i kenan.
Mm.
Duk abin da ka in biyu ne uku ne ko nawa ne dai. To kaga shi ma nan Aisha yi ya yake da suna adabu wa
آدابه وداياه
Mm.
dayahu wa ra'afatu sajiyatun.
ورأفته سجية.
Mm.
Kaga guda uku ne ya ce duk tsabi'a ce.
Na'am.
Ijabuhu.
To ijabinsa da baye baye Baya tuɓe masa, ba zai tuɓe shi ba, wato ba zai masalu ba, zai tuɓe, ba zai sance shi ba.
Bila ɗaya. Laisa yaslubu.
Me yake sance shi?
Wa yaslubu almanna minhu.
Kwakwara ce take tuɓe abu a wurinsa.
Salba buhutashi.
Irin sa tuɓe ne mai bata abu, abin da ya salwal ijabu, ka kora abu, in ka kora abun ta siga sai kuma ka tabbatar shi ta wata jihar. Ai ka kance baya kaza amma kuma yana kaza a bare kaza, to shi da asalwal ijabu kenan, ka tuɓe ka tabbatar ta wata jiha daban.
Hudahu.
Shi ne sa
Taqsimuhu.
Rarrabawansa.
Hali bihi saluhat.
Da shi hali na ta inganta.
Ayyan.
Ina raye ta inganta da shi.
Wa maitan.
Ina halin mutuwa tare ta inganta da shi.
Wa Ma al'umami.
Ina halin tashi ma. To ne faɗi na hudun idan akwai wanda zai shi duk halin duniya guda, duk halayen wannan guda uku ba na huɗu, ko halin rayuwa ko mutuwa ko halin tashin alkiyama, to ba na uku. To shi ne kace idlaku taksim kenan, ka faɗa abu in guda uku ne ka faɗa uku ba na huɗu, in huɗu ne ka faɗa huɗu ba na biyar, duk abin da ka faɗa shi ba wani ƙarshe, shi ne idlaku taksim kenan.
Na'am.
Aujiz.
To ka ijazi.
Wasal awwal Abiyati.
Tambaya. Ka tambayi farkon abin da gidaje.
Amma dahin.
Ga yabo da aka yi, an bai bai tuka kai da aka yi na yabon annabi.
Fihi.
Ka tambayi a cikin yabon annabi.
Wasal makkata.
To sai ce wasal ahala makkata. Ai akwai can da ake cewa wasal alqaryata ko ai wasal ahala alqaryati. To ai wannan shine ijazi ne, ai an shafi ahala din, to shi wannan ijazi ne.
Ya qasid al haram.
Ya mai nufin na hurumin haramin Makka.
Bil hijri tsada.
Shi manzo Allah ya shugabanci da hankali. Kaga in ka ce hijiru, abin da za a ɗauka hankali za a ɗauka. To da ita ya shugabanci, to amma fa ba shi abin da ke cewa ya yake da suna ake cewa musharaka, abu yana da lafazi na kusa yana da na nesa, amma da kaga mutane kowa sai tafi kan na kusan, kai kuma na nesa kake nufi. Shi sa sai san da ya ce da kai da manzo Allah ya shugabanci da hankali, sai ka ɗauka na hankalin ne, sai ce a'a.
Na'am.
Gashi nan gaba.
Fala didda yushariku.
A'a, ba shi ba ne.
Ko tsallake ne.
Da ka tsallake bai yi sada eh, to shi ne eh bala haka dai ba wani kishiya da yake tare da shi a cikin wannan, sai ya ce amma fa hijiru sunan hijir muke nufi, ba su hijirul kitabi, kitab Qur'ani muke faɗa daidai shugabanci.
Hijirul kitabi. Almubayyini.
Mai bayyanawa.
Alwarihi laqabi.
Mai bayyanawa na abun alama.
Tasri'u abwab adnin.
To abin da ke shi ko tasiri a fannin balaga, ka zo da baiti a farkon madalin kasidaka, yadda ka ajiye awon ƙarshen Misra'il, haka za ka ajiye ƙarshen arulin. Ifa nabki min zikira habibin wa manzili bisikin ya bayar da wuli fa haumali, da manzili da haumali awo ɗaya ne, shi ne tasiri kenan. To shi ma abin da ya faɗa nan kenan.
Tasri'u abwab adnin.
Kaga tasiri'in nan na ƙofin adanu.
Yawma ba'asimi.
Wato yadda za yadda ake masa Isra'i, wato ka san abin da yake misali ai ƙofa irin mai ta irin ta gareji ko, to ita tasiri'in nan ƙofar nan ta adanu.
Yalqahu bil fatihi.
Yana gama da shi, da ya zo manzo Allah sai ya buɗe masa.
Qabla an-nasi.
Gaban mutane kullihimi. To da ba'simi da kullihimi din awo ɗaya ne.
Fala atira la alaina fi mahabbati.
Shi kuma da ke abin da ke yi tarjumla mutarila, kana cikin wata kalma ka kawo wani abu wanda ba mutu ba a haɗe ke da abun ba, a tsakiya kawai ka sa shi, shine itirali kenan. To shine kamar da ya ce inda samaniya sai shi wabul likita ha kad ahwajat sam'i ila tarjumani. To wabul likita ha din jumla ce mutarila, to shine itirali. To shi kuma ga nan sai shi kai mu ba itirali ba wani mai bijira gare mu a cikin san manzon Allah, sai shi wa huwa shafi.
Fala atira la alaina. Fi Wa huwa shafi'u.
Shine jumla mutarila.
Wa man yarju.
Wanda ya kawarci annabi.
Ya tasimi.
A wanda ya kiyayu zai mu kiyaye, zai mu kiyaye.
Wa ma lana min ruju.
To kuma akwai abin da ke ruju'i. Shi abin da ke ruju'i, kai ka faɗi magana, da ka faɗi magana nan sai kuma ka ga akwai wani abu kamar ka ce wannan da ke lan ya farki da mu baitin, a farkon baitin lan ya farki bale wani ƙoƙayar menene, lan ya farki da mu bale wani ƙoƙayar arwahu wa mu baitin.
Saka.
To abin da ke nufi dai, mutum ne ya faɗa abu, da ya faɗa abu sai bayan ya faɗa kuma sai ya tunano ba fa ƙarya yi ba, don in ka faɗa ƙarya kake ka faɗa sunan sa ƙarya, wannan abu ba sunan sa rujuyi ba. A ka faɗa abu kamar wani abu ne shagalar da kai na soyayya ko na wani ɗan baki ci ko na wani ɗibuwa, sai bayan ka faɗa sai ka tuna, ko da ka tuna sai ka dawo ka warware abu. To ko da ya ce wai menene nan ya fi harki da mu, sai ci bayan ya ce ba abin da ya sa ta, sai ce bale baka yara alwahu wa diyo, kai bari dai da ruwa da mamakon ruwa da iska kai da ruwa sun sa gidan ya canja. To wannan baitin da ya faɗa ai da ya ce da ya ce da ba abin da ya canja ta, yanzu kuma sai da ya ce a kai ruwa ne sun jirkita ta. To shine ruju'i kenan, ka faɗa abu sai kuma ka ga wani abu ya sa sai ka dawo ka gyara ka ce ba haka ba.
Amma an ka faɗa abu ka san ba haka yake, kawai ka sake canja haka, ƙarya kenan. To ba shi yake magana ba wannan.
وما لنا من رجوع.
Yace ba mu da wani kowa gabarin huruminsa.
عن حماه. بل لنا رجوع.
Bare ne haka ne. Amma muna da koma alal audani gabarin garuruwan mu da barin za mu bar jama'a mu tafi wajen annabi.
عن الأودان والهشم.
Shi ne rujuyi kenan.
Saka ƙara lafiya.
Yace da yake za ka sama mai zuwa za a fara maulidin Shehu Ibrahim, kuma lakcocin da safe da yamma ne, muna ganin za mu yi hutun sati ɗaya. Lahadin rana ce ba za a yi ba, sai dai Lahadi ta sama, inda maulidin Asabar za a yi. Muna da za mu yi karatun mu ran Lahadi ta sama, amma Lahadin saboda ta yau ta ranar ce muna da karatu, muna da lakcoci da za a yi, kuma muna da yawa mutane za su je, sai muke ganin a ba da hutun sati ɗaya ko sai tunda kuma a ranar kuna ko a ranar za mu yi magana ne da Malam Abdullahi Waisu ga wanda za a yi a wannan ranar. Saboda haka muna sanar da mutane ranar ce ba karatu sai Lahadi ta sama. La an gane ko an bayyana ranar ce ne ba za a yi ba kawai, amma Lahadi ta sama za mu yi karatu. A da salatul fatiha.
Saka.
Salatul fatiha. Salatul fatiha. Allah ya sa ta lafiya, a yi shi lafiya, gama lafiya. Muna roƙon dai duk mutane da suke da makarantu da almajirai a taimaka da yin addu'a, Allah sa a yi lafiya, gama lafiya. Yadda kowa ya zo daga wuraren su, yadda suka zo lafiya, kowa ya koma gidajen sa lafiya. Muna roƙon addu'o'i ga dukkan wanda suke, kowa kowa na roƙon Allah ya addu'a. Allah ya ba mu nasara ciki. Karanta Fatiha.
Bismillah.
Alhamdulillah.